Barka da zuwa sashen gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma daga sashen zaɓen Najeriya, wanda ƙuri'o'i suke nuni da alamu cewa jam'iyyar NNPP takan samu nasara a jihohi daban-daban. Duba da irin yadda ake tunanin cewa zaɓen zai karkata kan akala guda biyu, wanda ake tunanin Bola Ahmed Tinubu da kuma Atiku Abubakar, wanda ake ganin za su yi gogayya da juna a jihohin Najeriya. Sai dai abin ya sha bamban, inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kutsa ya shiga jerin na uku a cikin yadda yake ƙoƙarin mamaye mafi kaso mafi rinjaye a ƙasar nan baki ɗaya. Duk da cewa an gano gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje inda ya bi layi domin kada ƙuri'arsa, yayin da ya tsaya yadda kowa yake bin ƙoƙarin yin zaɓensa cikin ƙoshin lafiya, shi ma ya bi layi domin gabatar da zaɓensa. Yayin da ɗan takarar jam'iyyar NNPP shi ma ya je kaɗa ƙuri'arsa, inda aka sanar da cewa ya lashe ɓangaren akwatin da ya gabatar a cikin Kwankwaso. Duba daga ɓangaren fitaccen mawaƙin nan, wato Dauda Kahutu Rarara, inda ya saki sabuwar waƙarsa ta Gawuna, wanda mutane sun fi saninsa a tsagin tallata Sha'aban Sharaɗa. A yayin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gabatar da hirarsa wadda ya gabatar da gidajen rediyo, inda yake nuni da cewa ko da umarni ya yi za a iya ɗauko masa gwamna Ganduje, kuma in ya ba da umarnin cinye shi za su cinye shi tamkar karas. Ya ƙara da cewa saboda maslaha ta zaman lafiya da kuma irin yadda ake yin 'yancin kai a cikin tsarin dimokuraɗiyya, hakan ne ya sanya bai ba da wannan umarni ba, kuma ba shi da niyyar ba da wannan umarni. A faɗin Najeriya dai ana yin zaɓe cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma ana yin addu'o'in kammala zaɓe lafiya, domin yanayin yadda hasashe ke nuni da cewa zaɓen dai an gabatar da shi cikin ƙoshin lafiya a ƙasar Najeriya. Sannan kuma akwai 'yan takarkaru da dama waɗanda su ma sun cinye ɓangaren da suka yi zaɓe ko kuma akwatin da suka kaɗa ƙuri'o'insu, irin su Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Atiku Abubakar, inda shi ma tsohon shugaban ƙasa, ko kuma in ce tsohon shugaba wanda tenuwarsa take dab da ƙarewa, wato Malam Muhammadu Buhari, inda shi ma ya cinye mazaɓarsa ko kuma ya cinye akwatin da ya kaɗa ƙuri'a. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Hausa TV domin kawo muku sabon rahoto.